Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To 'yan uwa, barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu wanda cibiyar Kazimiya Herbal Medicine Center take ɗaukar nauyin kawo muku akai-akai. Kamar yadda kuka sani, mukan kawo muku hanyoyi da za ku yi amfani da su ku magance matsalolinku a gida ba tare da kun sha wata wahala ba. Wanda insha Allah wannan shi ake cewa minan nas ko kuma Myrtus da Turanci, Myrtus, Myrtus. Idan mutum ya yi searching zai ga irin wannan ganyen ne ko irin wannan 'ya'yan ne a jiki na minan nas. Ana nan ana sai da shi a Islamic Center, a gurare daban-daban da ake sai da magungunan gargajiya ana amfani da shi. Yana da tasirarruka daban-daban da fa'idoji daban-daban wajen gyaran jiki, gyara lafiya, gyara auratayya. Yana magance matsalolin sanyi, matsalolin mara, matsalolin jiki, matsaloli daban-daban dai. Ana iya amfani da wannan minan nas ɗin mai suna Myrtus da Turanci. Ana amfani da shi, you can get it anywhere. Za ki iya samun shi ko ina, ko kuma mutum ya mana waya ko ya nemi number mai kira idan yana so a siyar masa da shi minan nas ɗin. A wannan bidiyon za mu yi magana akan yadda ake amfani da shi masu fama da matsalolin sanyi. Mun san yadda sanyi yake da illa, kuma idan sanyi yana tare da mace to takan fama da matsaloli irin su bushewan gaba, rashin ni'ima, rashin sha'awa, rashin biya wa namiji buƙata da dai sauran matsaloli. To in Allah ya yarda shi ya sa muka ce to bara mu kawo wannan matsala ɗin. Za ki magance sanyin mara, kuma sannan zai zamana kina da wadatacciyar ni'ima da zai zamana mijinki ba zai ƙosa da ke ba idan ana mu'amala ta auratayya. To amma kafin mu je gundarin bidiyon, muna roƙo idan wannan shine zuwan ku na farko wannan tasha ɗin da ku danna mana alamar subscribe, gashi nan a ƙasa da jan rubutu, sannan kuma ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun samu lokaci. To mu je gundarin bidiyon kai tsaye. Insha Allah, kamar yadda muke magana akan minan nas, yanda yake fama da wanda yake fama da matsalolin sanyi. Yanda za a yi shine ana ɗiban minan nas kamar cokali 3. Idan kika ɗibi minan nas kamar cokali 3, sai ki tafasa shi. Idan kika tafasa shi a ruwa kamar kofi ɗaya, kika tafasa shi da safe kafin ki ci komai, sai ki ɗauki wannan ruwan, za ki iya zuba masa zuma ya ɗan yi zaƙi, ko kuma ki ɗan jefa masa mazarƙwaila, ko ki zuba garin mazarƙwaila. Idan kin gama tafasa shi kenan ya narke a ciki. Da sassafe kafin ki ci komai sai ki ɗauki wannan ruwan ki sha. In kina yin haka kullum kofi ɗaya, kullum kofi ɗaya, za ki ga yadda kike canjawa tun daga yawan fitsari da dai sauran abubuwa. Za ki ga kin canja, ni'imarki za ki ga tana dawowa cikin sauƙi ba tare da kin sha wata wahala ba. To kun gan shi dai, minan nas kenan. Wannan kaɗan daga cikin sirrin shi ne. Idan kin san wani sirrin shi, sai ka ajiye mana a comment section cewa ka san shi, ga kuma yanda yake amfani wajen magance matsala, ga yanda ake sarrafa shi. Mun gode.